Ce malam, tambaya ta ita ce, shin malam, wajibi ne mace ta riƙe yaron mijinta da ba ita ta haife shi ba? Ta ce ta gode. Sai ta ci gaba da ƙarin bayani cewa tana riƙe da yaron ne, amma riƙon ya zamanto ba daɗi. So mijin yana ganin cewa kamar ana takura ma yaron. So da ƙarshe ta ga abin ba zai yiwu ba, ta ce wa mijin kawai ita ta haƙura da riƙe wannan yaron. So daga nan kusan shekara guda kenan, ta ce mijin zaman baya daɗi da mijin saboda ta ƙi riƙe mishi wannan ɗan.
Shi rayuwarmu na nan duniya masalaha ne.
Haka ne.
Yadda za a yi ka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ka bota ma Allah don bari duniya za ka yi.
Haka.
Muwakatan lokaci ne. Duk abin da zai kawo maka alheri a rayuwanka shi ake yi. Aure kike yi. Wannan auren a cikinsa akwai masalaha kanki. Yadda za ki san yadda za ki zama da mijinki, ki samu yarda Allah, ki samu kwanciyar hankali, ku samu soyayya, ku samu yara masu arziki. Ba zancen wajibi ko ba wajibi ba ne. Allah ya hada ku. Shi kuma yana da yaro wanda ba wanda ya cancanci ya kula da wannan yaron ba, ko ba wajiban. In ma ki ce a biya ki, wannan ba laifi. A biya ki hakkin ki kula da su ba laifi. Amma a shigo da wanda ba muharraminsa ba, ke ma ba za ki yarda ba. A shigo da mace ko yaron ya kula da yaron, ba za ki ji daɗi ba. To a nan ki haɗe duk abin da yake damunki na kishi. Wasu matan ko uwan yaro na ya mutu ko an sake su nan, kishi zai koma kan yaron. Sau ta na bala'i ne. In an kula da yaron, kin sai masla abu biyu zai zo maka. Kula da yaron, farko za ki samu lada.
Haka.
Tarbiyyanta yaron ko mijin baya nan, in kin za ki samu lada. Sannan za ku samu aurataka na zaman lafiya. Amma ba daɗi, me ba daɗi? Yaron dambe zai maki ne? Yaron bai daidai ba. Uban in dai mutum ne na saye, shi zai ma yaron fada ba ke ba.
Gaskiya ne.
Amma yayin da zaki ɗauki yaron kamar dole aka maki, ki riƙe ta da, ki riƙe shi da hushi, ba kai ka haife shi ba. To shi ma tun da maslahansa mijin baki ya taimake maslahansa ba, shi ba zai taimaki maslahan da ya taso a gurinki ba. Mata abin da ba sa gane kenan. Ba dole ba, ba wajibi ba ne. Amma shi kuma ba zai kyauta maki abin da ke so ba. Tunda ba ki ɗauke shi cewa kuɗi ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Ki taimake shi da yaro. Kuma yaron ba da ke taimakawa, ba ki san amfanin da mijin zai yaron zai maki ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wallahi malam, akwai kishiya mahaifiyata. Ita take bi mahaifiyata. Lokacin da nake soja shekaru 30 da ya wuce, mahaifiyata tana na da rai, amma ita ta mutu. Wala da tana na da rai, ita zan fara kai ta hajji kafin mahaifiyata.
Subhanallah.
Na gaya mahaifiyata ma. Saboda yadda matan ta riƙe mu a gida.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ba wanda ya isa, ko babanmu ne a cikin gidan shi ya haife mu, amma matan ta ƙwace duk zuciyarmu. Ba wanda zai iya tunkari wannan matan a zaman lafiya gida. Ko sun yi legima da babanmu, ita muke goyi baya. Sa babanmu ba ba son legima da ita. Ba ta da cewa ita ta haifi wane, ita ta haifi gidan baki ɗaya nata ne.
Allahu akbar, Allahu.
To iyayenmu ma da suka gane wannan suka sallama mata.
Ya salam.
To sha Allah ya karɓi ranta da wuri.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Shi in kana abun kirki, Allah kansa, mata da sun daina kishi da bambance bambance, shi na alheri a gare su.
Wallahi tallahi.
Wala shi na alheri a gare su. Yanzu kin kula da wannan yaron, mijin ba hauka yake ba, kawai zai bari yaro ya ringa maki rashin kunya.
Abadan, abadan.
Zai bari yaro saboda yaro ya yi abin da ba daidai ba. Amma ke zuciyanki a wanke ki ba. Kina ganin bari yaro ma wajibi ko sunna ne? Taimako ne, mijinki ne, yi me? Ya tafi da yaro wajen aiki ne, ai gidansa ne, ya zai yi? To ba wajibi ba ne, amma maslaha ce. Ki yi hankuri ki taimaka mijin, kaga yanzu ba nutsuwa ki da shi ba. Shekara kenan. Da kin riƙe yaron a samu wannan.
Da an zauna lafiya.
Kuma ba san abin da yaron zai ma gaba ba.
Ga lada ga zaman lafiya. Ƙwarai da gaske.
Ba ki san abin da zai maki amfana ba. Wallahi yaran ba wanda kuka haifa ba fa.
Ƙwarai.
Na gaya maka, mu a duk gidan, yayin da na sami imkaniya, na sami iko ta shiga tare, na Makka, na zaune a Makka da iyalina, ina son taho da mahaifiyata. Shi na gaya mahaifiyata, na ce da kishiyanki na wanda yake binke ta dai farko za ita ce mata ce ni ma na sani.
Ita ma ta sallama.
Eh, ta sallama. Ta amma duk da haka mun mata hajji na cewa duk kannena da suke da iko sun kai mata haji.
Allahu Allahu akbar, Allahu akbar.
Tana kwance. Haka ke so.
Amfanin amfanin wannan Wannan kula kyautatawa da Ya su
Ba wani abu ne kyautatawa. ba ta bambanta mu da wanda ta haifa da wanda kishiyoyin za haifa, dukkan mu duk ɗaya na gunta.
Allahu akbar.
Ka'idanta kenan. Bayan da ba bai taba mu ko ne taba mu a gidan ko ba yi daidai ba, shi matan ta saya kan mu, ta tosaya mana. Abinci muke ci, aka ce miya ta kare, ko ita ta yi ko kishiyoyin suka yi, muke ta fama da shi, ta nemo yadda za ta yi miya ta ba mu ci. Ita kawai muna gaban bayan Allahnta, kuma ta sha addu'a, an mata ayi ba iyaka. To mace ka me zai ma ta yanzu? Yaron da ke cewa yanzu shekara kenan ba kya samun nutsuwa, ba kya samun kwanciyar hankali, mijin kuma ba zai samu son ki ba, zai ce ba ki damu da shi ba, maslahan ki na gaban ki. Don mai shi na da yaro, a kula da yaro kinki, kina neman wajibi ko suna ne ko ba wajibi ba ne, amma maslaha ce, ƙauna ce, soyayya ce a kan mijinki. Kuma ana so duk abin da zai kawo soyayya da zaman lafiya ki ma mijinki ki. A nan muke kiranta da mijin a sake duba. Ke ki kyautata, ki karbo yaro kina duba ba, mijin kuma ya daina zafi. E daina zafi, e yi hankuri, e ringa koba yaron da yaron ya yi ba daidai ba. Abin da nake kiran ku biyu kenan, ki sauka, ki ɗauka yaro, ki abin da mijin ke so. Kuma ina kira mijin da yana ji mu, ya hankura, e daina sananta maki, e mai da hankali a zaman lafiya. Allah ya samu dace.
Ke mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.